Amfanin shan lemon zaƙi na ɓawo a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta AA Boka TV. Amfanin shan lemon zaƙi na ɓawo. Lemon zaƙi na taimakawa wajen magance ciwon kansa saboda yana ɗauke da wadataccen sinadarin citrus limones. Shi kuma wannan sinadari na taimakawa wajen hana kamuwa da kansa ta fata da ta hunhu da ta nono da ta ciki da ta hanji. Na biyu, yana magance cutar ƙoda da kuma rage hatsarin cutar na kidney stone. Na uku, shan lemon zaƙi yana hana kamuwa da kansar hanta saboda lemo na da wadataccen vitamin A compound wanda ake cewa carotenoids. Na huɗu, yana daidaita sinadarin masu samar da ruwan nono. Na biyar, yana sauƙaƙa da taimaka zuciya ta yi aiki a jiki ta hanyar daidaita sinadarin potassium. Na shida, yana rage hatsarin kamuwa da cututtuka masu hatsari saboda yana da vitamin C wanda ke hana cell narkewa, wato neutralize free radical, wanda narkewarsu cell na kawo cututtuka masu hatsari kamar kansa da ciwon zuciya. Na bakwai, yana hana cutar vital siga a jiki saboda lemon na ɗauke da sinadarin polyphenols da yawa, su kuma na hana viral kama mutum. Na takwas, yana taimaka sinadarin samar da narkar abinci yadda ya kamata. Na tara, yana taimakawa wajen samar da kyakkyawan gani saboda yana da sinadarin carotenoids compound masu yawa wanda ake juya su zama vitamin A, sai su taimaka wajen hana matsalar gani, wato macular degeneration. Na 10, yana daidaita hawan jini. Na 11, yana ba wa fata kariya saboda yana ɗauke da sinadarin carotene da samar da antioxidant wanda ke kare cell ɗin fata daga lalacewa. Na 12, yana taimakawa jiki daidaita yanayinsa. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan topic namu na lafiya jari a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta AA Boka TV. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Za kuma ku iya following ɗinmu a pejin mu na, ko in ce a channel ɗinmu na Telegram. Mun gode.